اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا يمتن تقوس وطن رمضان، هجرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم 1446. Ci gaba da karatunmu na tafsiri, muna suratul Nisa, sura ta 4, za mu tashi kan aya ta 67.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala bacin ya yi bayanin cewa lallai da ya farranta musu kashe kawukansu ko su fita daga gidajensu, to da ba masu aikata haka cikin sai ‘yan kaɗan. Da a ce kuma za su yi aiki da abin da ake yi musu wa'azi da shi, lalle hakan da ya zanto shi ne mafi alkhairi gare su saboda abin da suke ganin cewa na alkhairi ne tare da su, kuma sai ya zama mafi tsananin tabbatar da zukatansu akan abin da yake da daidai. To a wannan aya akwai nuni kan cewa wajibi ne ga bawa ya rinka kallon ababe waɗanda suke inda ya afka cikinsu to zai samu kansa cikin matsala, amma Allah subhanahu wata'ala ya yaye masa su, ya sauƙaƙa masa hanya mafi sauƙi wajen bautata masa, wajen biyayya gare shi. To wannan sai ya bayi zuwa ga bawa ya zanto ya tsayu wajen yi wa Allah godiya ta fuskar ci gaba da aikin ɗa'a da kuma ainihin nisantar aikin da yake na samu. Sannan cikin ayar kuma akwai nuni kan cewa lallai mutum bisa rauni yake, wanda sakamakon wannan raunin nasa to wasu ababe inda Allah zai ɗora masa su ba zai iya yin su ba, sai dai waɗanda suke ɗaiɗaiku cikin mutane. To sai Allah ya ɗora masa abin da ya dace da shi bisa yadda Allah ya halicci dirin halittarsa, sai Allah ya ɗora masa abin da yake daidai da ƙarfin halittar tasa da Allah ya yi masa, bai ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa ba, kamar yadda ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To wannan sai ya bayu zuwa ga bawa ya zanto kullum ya rinka komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala wajen neman taimakon Allah ne, kan Allah ya datar da shi wajen biyayya ga Allah ne, wajen kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala a sakamakon wannan raunin da yake da shi. Da haka babu abin da zai iya yi sai da taimakon Allah. Shi yasa da Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautatawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Wato nuni akan cewa ita al'ibada din la takunu illa bil isti'anati min Allah azza wa jalla. Wannan ibada ba za ta zanto ba bisa yanda ya kamata, bisa yanda ya dace, sai da neman taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka da Allah ce walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi. Nan ma sai ce ka bautata wa shi Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawakkal alayhi, kuma ka dogara gare shi. Wato wajen bautawa Allah ka dogara ga Allah, ka san cewa baka da iko ko dabara ko wayo a sai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai ka yi ta addu'a kuma kana ta roƙon Allah datarwa wajen ci gaba da wanzuwa kan wannan Aikin da'a din da Allah ya datar da kai akai, ba wai ƙarfinka ba ne, ba dabara ka bace, a'a, dacewa ce ta Allah subhanahu wataala bisa yanda Allah ya halice ka zantowar ka bai rauni. Sannan a wannan ayar kuma akwai nuni kan cewa wato ainihin ayyuka na ta'a sukan zama sababin tabbatuwar bawa kan daidai da tsayuwa akan tafarkin shari'a, kamar yadda ayyuka na sabo kuma sukan zama sababi na zamewar bawa, na ya kauce wa tafarkin shari'a, ya kauce wa tafarkin daidai. To wannan sai ya bayu a kullum bawa ya zanto mai ƙoƙarin aikata aiki na ta'a, wannan sai ya bayu zuwa ga ya tabbata akan shari'a ne, kamar yadda aikin sabo kuma sai ya bayu zuwa ga bawa ya ainihin karkace. An gane da kyau? Ta yadda duk yayin da ya ƙara wani aikin saɓon, to ya ƙara wani datti da wata ƙazanta cikin zuciyarsa wadda za ta ƙara nisantar da shi daga shirya. Kamar yadda in ya aikata aikin ɗa'a kuma sai ya zanto ya ƙara wani haske na imani a cikin zuciyarsa, wanda hakan zai ƙara tabbatar da shi kuma kan shirya. Kamar yadda Allah ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. To wannan shine ni yayin da wata aya ta sauka ta hukunci ta aiki, bawa yayi imani da ita ya tsayu wajen aikata ta, to hakan sai ka imanin sai karu, sai kuma ya ci gaba da aikin da'a. Kamar yadda kuma masu laifi duk yayin da Allah ce kar a yi kaza sai suka saba, to hakan sai ya bayi kuma zuwa ga su zarce cikin aikata aikin sabo, hakan sai ya bayi zuwa ga halaka gaba ɗaya. Sannan yana daga cikin aikin da'ar kuma roƙon Allah subhanahu wataala wajen Allah ya tabbatar da kai akan daidai. Ita ma addu'a ai ibada ce, kamar yadda Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Bacin Allah ya ce ku roƙe ni in amsa mu, sai ce wanda suke yin girman kai game da ibadata, ai game da addu'a da za su yi su roƙe ni, sai Allah ya kira al-ibada da ainihin cewa ita ce addu'a, addu'a da cewa ita ce mai al'ibada. Kuma haka hadisi ya tabbata a kitabu sunan lil Imam Abi Dawud, hadisun Nu'man bin Bashir radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a huwa al-ibada, wato addu'a ibada ce. Ya zo a Jami'ut Tirmizi bi lafazin akhar, amma munkar ne, addu'a mukhul ibada, cewa addu'a ita ce bargo na ibada, ma'ana tushe na ibada, amma bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka bawa yayi ta yin addu'a yana ta roƙon Allah, wannan sai ya ƙara tabbatar da bawa din akan haka, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi yasa kamar yadda ya tabbata a Sahih al-Bukhari daga sahabi Muawiya Ibnu Abi Sufyan, kuma ya tabbata a Sahih Muslim har yanzu, cewa idan mai kiran sallah ya ce hayya ala sala, sai ka ce mai la haula wala quwwata illa billah, hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Abin nufi taho zuwa ga sallah, taho zuwa ga babban rabo, sai ka ce babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah. Ma'ana zuwa ga sallar ba ka da iko da dama sai in Allah ya datar da kai, sai ka sami taimakon Allah subhanahu wataala. An gane da kyau, kaga addu'a ce wannan. Shi yasa Allah ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. A rinka ta yin addu'a. Shi yasa ya zo a Sahihu Muslim da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal an jama'a min as-sahaba, irin su Anas ibn Malik, irin su Abdullah ibn Amr, irin su Ummu Salama, irin su Aisha radiyallahu anhu sahaba ajma'in. Manzo Allah yake addu'a cewa Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'ati.
Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik, fi lafazin akhar. Ya mai jujjuya zukata, to ka juya zukatanmu zuwa da yi maka da'a. Ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan yi maka da'a. To shine wa ashadda tathbitan. Wannan kaga zai kore wa bawa jijji da kai ko nuna isa ko cewa shi a zantowarka akan tafarki na shari'a, zantowarka akan bin sunna ta manzo sallam, zantowarka akan mai aikin ba'a, wannan taimako ne daga Allah subhanahu wataala, ba wai dabara ka bace ko ganin damar ka. To shi yasa ko da yaushe a ci gaba da neman shari'a din wajen Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, wato doriya akan wancan kenan, wato aiki da abin da ake yi wa mutane na wa'azi, wannan yakan zama sababin tabbatar da su akan shiriya. To kuma ƙari akan wannan, wa idan kuma da za su yi aiki da abin da ake musu na wa'azi ɗin, kuma ɗoriya akan wancan, to la'atainahum min ladunna ajran azima, lalle da mun ba su wani irin lada babba min ladunna, daga wurin, wato ɗoriya akan wancan. Wato bacin aiki da wa'azi yakan zama sababi na ka tabbata akan shiriya wajen ci gaba da aikata aikin shiriya ne da bin Allah. To bacin wannan kuma Allah zai ci gaba da baka lada mai girma kuma. Kenan kaga kana ci gaba da mai kuma mai samun lada, kuma ladan mai girma. Kaga wannan cikar rahamar Allah subhanahu wataala ga bayi kenan. Cikar rahamar Allah subhanahu wataala ga bayi kenan. In banda abin da ya rigaya daga Allah na kaddara ga bayi cewa akwai ƴan wuta, akwai ƴan aljanna, akwai wanda za su yi ta'a, akwai wanda za su saba wa Allah. To Allah bai nufin azabtar da bayinsa. Shi yasa idan suka tsayi wajen bin Allah, to Allah me zai samu in ya azabtar da su? Kamar yadda ya ce ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Me Allah zai yi game da azabtar da ku in kun gode masa, kuka yi imani? Me Allah zai yi in banda ya saka muku da gidan aljanna? Shine wa idan la'atainahum min ladunna, idan kuma suka yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, to lalle za mu ba su min ladunna ajran azima, daga wurinmu wani lada wanda yake aziman mai girma. A nan Allah subhanahu wata'ala ya ce min ladunna, daga wurinmu, wannan lil mubalagha, domin nuna cewa ladan na musamman ne. Shi yasa ma kuma ya siffanta shi da aziman, mai girman gaske, nuna cewa na musamman ne, ba wai kankanin lada ba. Kamar yadda ya ce wa'allamnahu min ladunna ilma, kuma muka sanar da shi wani ilimi min ladunna, daga wurin, nuni akan cewa ilimi ne na musamman. To nan ma min ladunna ajran azima. Sannan kuma domin nuni kan shiryar da bayi kan cewa duk abin da za su yi, su yi domin Allah subhanahu wa ta'ala, kas su yi wani aiki cikin dukkanin aikin da za su yi don wani Allah, saboda mai ba da lada akan aiki shine Allah subhanahu wa ta'ala. Min ladunna, daga wurin mu ne masu ba da lada. To ya za ka yi aikin da ake yi don Allah kuma ka yi don wani Allah, wanda wani Allah bai baka lada, Allah shi zai baka lada? To kaga wannan nuni akan cewa kullum mutum yana ƙoƙari, yana tsayuwa, yana jajircewa wajen aikata aiki domin Allah subhanahu wa ta'ala dan ya samu lada din wato ainihin a wurin Allah. Kamar yadda Allah ya ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Ash-shahid, dukkan wanda ya kasance yana fata ya gamu da Allah Ubangijin salami lafiya, to lalle ya aikata aiki nagari, kuma kada ya kuskura ya taranya wani Allah Cikin bautar da zai ga Allah ubangijinsa, ma'ana wannan aiki na garin da zai aiwatar, ya yi shi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, al-ikhlas al-ikhlasa, duk abin da za mu yi, mu yi shi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu tsaya in za mu yi abu da sunan addini, karantarwa ce, kiran mutane ne zuwa ga Allah, wani aiki ne, to lalle mu gina shi kan abubuwa guda uku bayan imani. Abu na farko, al-ilmu sahih, wato mu gina abin kan ilimi, ya zanto abin ya tabbata a ilmance, ta fuskar ilimi mai inganci. Ilimi mai inganci kuma littafin Allah da abin da ya tabbata na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu na biyu shine al-ikhlasu, yi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka iya cewa na uku shine ittiba'us sunna, bin sunna din ta manzon Allah sallallahu. Duk da yake wannan bin sunna din ya shiga cikin ƙarƙashin mai al-ilmu sahihu, ilimi ingantacce, amma ka iya tafsilin sa haka. To dole a samu wannan, to a lokacin aiki yake kuɓuta, yakan zanto ya tsira. To shine milladunna, daga wurin mu, ajran, wato ainihin wani irin lada, aziman, mai wani irin girma babban gaske. Na'am.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ce wala hadainahum siratan mustaqima, kuma lalle a za mu ci gaba da shiryar da su siratan mustaqima, tafarki wanda yake madaidaici, mai kakken tafarki wanda babu karkata a cikinsa. Wato wannan duk nuna abin da aiki da wa'azi yake bayarwa, zai baka shiriya ta fuskar nunar da kai da ƙara haska maka hanyoyin daidai don ka ci gaba da tafiya, ka ci gaba da wanzuwa a kansu. Shine wala hadainahum siratan mustaqima, lalle kuma za mu ci gaba da shiryar da su siratan mustaqima, tafarki wanda yake madaidaici. A shi fi'ili na wato ainihin hada, hada ya hadi, an gane ba? Ka iya cewa kuma ahada yuhudi, an gane ba? Al-ihda'u kenan. Can kuma hada ya hadi hudan. To wala hadainahu siratan mustaqima, fi'ili na alhuda idan yayi ta'addi da kansa, bai yi ta'addi kamar da ila ba ko ala, to wannan ya ƙunshi wato ainihin hidayatu tawfiqi da hidayatu dilala, wato shiryarwa ta fuskar datar da kai tsayuwa kan daidai, da kuma shiryarwa ta fuskar nuna da kai hanyar daidai kuma. To dai ya kunshe su. Kamar a nan wala hadainahu siratan mustaqima, kuma lalle za mu ci gaba da shiryar da su, datar da su tafarki wanda yake madaidaici. Ma'ana Allah zai tabbatar da su akan tafarkin madaidaici, kuma zai ci gaba da nuna musu hanyoyinsa na shiriya, don su ci gaba da aiki da wannan hanyoyin, su ci gaba da kuma tsayuwa da tabbatuwa kan shiriya ne. Kamar inda ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka datar da mu tafarki wanda yake madaidaici. Kaga wannan ya ƙunshi mai tabbatar da kai akan tafarkin madaidaici da kuma nunar da kai wato ainihin hanyoyin mai tafarkin madaidaici din kenan. Wannan ya ƙunshi mai hidayatu tawfiqi da kuma hidayatu ainihin dilala biddali. An gane da kyau? Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala wa hadainahu najdayn, da faɗinsa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wannan ya ƙunshi hidayatu tawfiqi, ya ƙunshi hidayatu dilala. Wanda ya zanto bai karɓi shiriyar ba, bai tsaye a kan ba, sai ya zanto wa hadainahu najdain inna hadainahu sabila, to ya keɓanta gare shi, shi iya mai hidayatul dilala kenan. An shiryar da shi hanyar shiryar gashi, amma kuma bai karɓe ta ba. Amma wanda Allah ya datar da shi kuma ya karɓa, to kaga ya ƙunshi bin kenan, hidayatul tawfiqi da kuma hidayatul dilala. Shi yasa a wani wuri da Allah ce wa amma Thamud Sai ce fahadainahum, sai ce fastahabbul ama ala al-huda. Kaga fahadainahum nan me ake nufi kenan? Hidayatud dilala, domin sun kauce wa hidayatul tawfiq din, saboda Allah ne ya kaddara musu. Zaka fastahabbul ama ala al-huda, sai suka zabi makancewa ita gaskiya din akan ita shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo musu da ita. Amma wani lokaci fi'ili na alhuda idan yayi ta'addi da ila, to yakan nuna hidayatud dilala wani lokaci, kamar yadda Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi, wato shiryarwa ta fuskar mai nuna maka hanyar shiryar, ba wai tsora ka akan shiryar ba. Allah ce wa kadhalika auhayna ilayka wa ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Wace shiryarwa ake nufi a nan? Hidayatud dilala wal irshadi wal bayani, shiryarwa ta fuskar bayanin shiriya da hanyoyin shiriya din, tunda Allah ce da manzo Allah laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Ya ce da shi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ya ce in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil wa ma lahu min nasirin. Wa fi qira'a ukhra fa inna Allah la yuhda man yudhil wa ma lahu min nasirin. Ashe kaga wa innaka la tahdi ila sirat mustaqim hidayatud dilala ce wal bayani wal irshad. To wani lokaci kuma idan yayi ta'addi da ila, wato ainihin yana nufin kuma hidayatul tawfiqi, wato shiryarwa ta fuskar datar da kai din zuwa ga tsayuwa kan tafarki shirya din, zuwa ga bin ita shirya din. Kamar inda Allah ce wallahu yad'u ila daris salam, sai ce wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To shine wala hadainahum siratan mustaqima, lalle za mu ci gaba da shiryar da su, wato ainihin da datar da su tafarki wanda yake miƙaƙƙe. To me ake nufi da as-siratul mustaqim? Wasu suka ce ana nufin kitabullah, littafin Allah azza wa jal, ala wa huwa al-Qur'an, wanda shine al-Qur'ani, domin ya ƙunshi mai shiryarwa zuwa ga wannan tafarki din na shiriya. Tunda yana kira ne zuwa gare shi. Inda Allah ce inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, lalle wannan alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanya wadda take mafi tsayuwa, mafi daidaituwa. Kaga as-siratul mustaqim din kenan. To akwai hadisi daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wanda al-Imam Tirmidhi ya fitta shi a Jami'ut Tirmidhi, haka al-Imam Darimi ya fitta shi a Kitabus Sunan, kan cewa as-siratul mustaqim shine kitabullah, amma hadisin bai inganta ba, yana da rauni saboda akwai majhulai guda biyu a isnadinsa. Wasu suka ce a as-siratul mustaqim, tafarki wanda yake miƙaƙƙe, ana nufin al-islam, wato musulunci shi ake nufi. Wanda hadisi ya zo akan haka daga Annawas ibn Sam'an radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Al-imam Ahmad ibn Hanbal ya fidda shi a al-Musnad, haka al-imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi ya fidda shi a al-Mustadrak, haka al-imam Ibn Abi Asim ya fidda shi a Kitab as-Sunnah, haka al-Ajurri a Kitab ash-Shari'a, wanda ya inganta cewa as-siratul mustaqim shine al-islam, musulunci. To duk dai zancen abu ɗaya ne, domin littafin Allah ai musulunci ne, musulunci ne littafin Allah ne, littafin Allah kira yake zuwa ga musulunci, haka shi ma musuluncin kira yake zuwa ga abu littafin Allah ne. Duk wanda ya tsayi da musulunci to ai ya tsayi da littafin Allah. Duk wanda ya tsayi da littafin Allah ta fuskar aiki da shi yayi ne, ya tsayi da musulunci. To wannan nuna cewa kenan as-siratul mustaqim wannan ya game dukkan abin da ya shafi addinin musulunci gaba ɗaya. Abubuwan da suke wajibai da abubuwan da suke mustahabbai ne, duk sun shiga cikin as-siratul mustaqim. Nuna cewa bawa kar yayi sakaci da dukkan wani abu wanda yake na alkhairi, Ko da yana ganin cewa wannan aikin alkhairin ai ba wajibi ba ne, a yi ƙoƙari ka yi aiki da shi. Ko da yana ganin cewa wannan abin a matsayin sunna ne ala lisanil fuqaha, a yaren malaman fiqh, ma'ana abin da yake ba wajibi ba, to yi ƙoƙari ka yi aiki da wannan sunna ne, domin baka san cewa cikin ayyukan da kake yi ba wanne ne zai zama sababin tsiranka wajen Allah subhanahu wataala. Wani aiki ne cikin ayyukan ka Allah zai karɓa, baka sani ba. To da haka duk wani aikin alkhairi da aka zaburar, Allah ya kwaɗatar da kai a kansa ta fuskar cewa wajibi ne, manzo Allah ya kwaɗaitar da kai a kansa ta fuskar cewa wajibi ne, to ko abin da yake bai ma kai matsayin wajibin ba, to yi ƙoƙari ka yi aiki da wannan abin don ya zanto ka samu dacewa. In a nan baka samu shiga ba, sai ya zanto kuma a nan ka yi ne ka samu shiga. Sai ka ga bawa ya tsinci kansa bisa tafarki wanda yake na daidai, kuma wannan shi zai kuɓutar da shi a gobe lahira. Ta fuskar an kirayi as-siratul mustaqim, tafarkin shari'a, da cewa as-siratu, aiki da umarnin Allah da hannuwa daga hannun Allah, riko da sunnar manzo Allah da nisantar bid'a, da cewa as-siratu tafarki, domin nuna wa bawa cewa gwargwadon tsayuwar kafa akan wannan tafarkin na Alkur'ani da sunnar manzo Allah, wanda su ne as-siratu mustaqim bisa fahimtar magabata na ƙwarai, to gwargwadon kuma yadda za ka tsayu a siraɗi gobe lahira, ta yadda ba za ka zame ba. An gane ba? Kamar yadda Allah ce walau na sha'u la damasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun, fa anna yubsirun. To haka gwargwadon yadda kuma kake rawa wajen bin littafin Allah, wajen bin sunnar Manzon Allah, to kuma haka gwargwadon yadda za ka yi rawa akan wannan siratin, kuma ƙarshe kuma sai ka faɗa. Kamar yadda gwargwadon yadda ka makance wa littafin Allah, ka makance wa sunnar Manzon Allah, ka yi watsi da su, to kuma gwargwadon yadda za a makantar da idanunka akan wannan siratin. Shine walau na sha'u la damassna ala a'yunihim fastabaqu sirat fa anna yubsirun. To ta ya zaka gani ka gane hanya kaza da zaka ka tsira? Babu. To da haka in uwa mu dage da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam da aiki da ita, wanda wannan shine a zaman lafiya, kuma shine tsira, kuma shine a tabbatuwa akan daidai, kuma shi zai bayu ka tabbata wajen ƙetare siraɗi, ƙarshe kuma kan ya bayu ka shige gidan tabbata, gidan da shine gidan aljanna. Shine wala hadainahum siratan mustaqima. Wato ainihin Abul Aliya Rufai' ibn Mihran rahimahullah, kamar yadda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari ya fitar a Jami'ul Bayan an Ta'awil ayil Qur'an, haka Ibnu Abi Hatim al-Razi shi ma ya fitar a Tafsirul Qur'an al-Azim bi isnad hasan da dai ita wannan aya, shi Ibnu Abi Hatim, shi kuma at-Tabari ayar suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, ya ce abin ake nufi da as-siratul mustaqim shine manzon Allah sallam da Abubakar da Umar, su ake nufi. An gane da kyau? Sai aka ambatawa al-Hasan al-Basri, al-Hasan ibn Yasar, an gane ba, al-Basri, wanda ya shahara da al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahimahullah. Sai ce lalle Abul Aliya ya faɗi gaskiya kuma ya yi nasiha ga al'umma. Abin nufi haka abin yake. Wannan mai ake nuna maka ana nuna maka cewa bin littafin Allah da bin sunnar manzon Allah kadai ba sa isarwa, dole kuma sai ya zama na bisa fahimtar su magabata na ƙurai, wanda suke kuma gaba a magabata na ƙurai cikin wannan al'ummar, to su ne su Abubakar da Umar, su ne kan gaba. Ba za ka fahimci littafin Allah ba da sunnar manzon Allah sai bisa fahimtar su waɗannan. Shi kansa imanin ai sai ya zama irin nasu sannan yake zama mai imani. Da Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq Fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to hakika sun shiru. Su ake nufi a nan cewa da irin abin da kuka yi imani da shi? Sahabbai ake nufi, wanda a sahun gaba su ne su Abubakar ɗin, su Umar, su Usman, su Ali, wa halumma jarra. To dole sai an samu wannan. Ba za ka ce yau aya kaza tana nuna kaza ba, ko hadisi kaza kaza yake nufi. Dole sai ya zama na yaya magabata suka fassara wannan ayar, ya suka fassara wannan hadisi. Wanda magabatan a sahun farko kuma su ne sahabbai. A cikin sahabbai kuma wanda suke a sahun farko su ne su Abubakar da su Umar. Allah ya ƙara wa sahabbai yarda gaba ɗaya.
آمين.
Domin kafin ka san ayar ko ka san hadisi sun sani, kafin ka yi musuluncin su sun yi. An gane da kyau? Don haka sun fi ka fahimtar musuluncin da gane shi, tunda su sakamakon sun rayu da wanda ya zo da musuluncin, aka saukar da Alkur'ani a kansa, shine manzon sallam, a matsayin su almajiransa, a matsayin shi malaminsu. An gane ba? To duk wanda kuma ya zamana malaminsa ba manzon Allah sallam, to lalle bayan sahabbai. An gane kyau? To dole kuwa fahimtar su tafi fahimtar kowa inganci da kyau, kamar yadda malamin su ya fi malamin kowa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka dole ka koma zuwa ga abin da aka sauka ga malamin nasu, shine manzon sallam, alqur'ani da sunnarsa, ka ga yaya suka fahimta, ba kai yaya ka fahimta ba. An gane da kyau? Wannan shine. To a lokacin za a tsira a ainihin kuɓita. To daga nan ne kuma barin wannan hanyar ta sahabbai wajen fahimta alƙur'ani sunna, wannan shi ƙofa shigowar bid'o'i iri-iri da ƙirƙire-ƙirƙire kala-kala. An gane da kyau? Saboda an bar wato ainihin tafarkin su sahabbai ɗin da manzo sallallahu, wanda wannan shi ya bayu har aka zo da batun cewa shi kansa abin da ya shafi hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, akwai waɗanda suke hadisai ne al-mutawatira, akwai al-ahad. Saboda haka waɗanda suke hadisai al-mutawatira, to wannan su za a hujja su a babul aqaid, amma al-ahad ba za a kafa hujjar su ba a babul aqaid. Kamar yadda wannan tushe ne daga ainihin al-mu'tazila, su suka haifar da wannan. Su ma sun ɗosano ne daga al-khawarij. Mun gane ba? Daga nan kuma al-asha'ira da al-maturidiyya su ma suka ɗauki wannan. An gane ba? Wanda in ka dunkule sai ka ce al-jahamiyya, mabiya Jaham ibn Safwan. To wannan shi ya bayu ake inkarin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tibka da warwara. Amma kuma saboda bata kuma da son zuciyar ɗan bid'a, sai ya zama kuma hadisin da yake hadisun ne ahadi, sai yake gani kaman zo ya goyi son zuciyarsa a abin da ya shafi al'aqida ɗin, kuma sai ka hujja da shi. Gane kyau? Mu ɗauki hadisin wanda ya zo a Sahihul Bukhari wanda muka ambata, wanda Umar ibn Khattab ya cewa kunna natawassalu bi nabiyyika, mun kasance muna yin kamun kafa da annabinka. Kaga hadisun ne ahadi, amma kuma sai to wannan yana nuna mai tawassuli da manzon sallallahu. Kaga abin da shafi babu aqida, mas'ala ce aqidiyya. An gane da kyau? Mas'ala ce aqidiyya ko da kuma ta ƙunshi mas'ala fiqhiyya ta wata fuska. To a nan babu tun cewa kuma al-ahad la yuhtajju biha fi bab al-aqida. To su sahabbai na manzo sallam ba su san wannan ba, ba ruwansu da wannan. Mutukar kawai hadisi ya zo daga manzo Allah, magana ta riga ta yi, ta karɓi a wurinsu, inda ya tabbata wanda ya gaya musu mai gaskiya ne, amtacce ne, to ba sa waiwaye. Shi yasa kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari, wasu daga cikin sahabbai suna yin sallah suna fuskantar Albaitul Muqaddas. Mun gane ba? Suna fuskantar gefen Sham, tunda nan aka mai da alƙibla.
Ake fuskanta. To sai aka umarci manzo Allah da ya dawo ya rinka fuskantar Alka'aba. Mutum ɗaya ne ya zo ya ba su labarin cikin sahabbai cewa ba an canja alƙibla. Nan da nan tunda ya ce daga manzon Allah ne, shi kenan sai suka juya kawai. Babu tambayar cewa a'a, wannan alkhabar wahid ne. A'a, nan take sai suka karɓa. Nan take sai suka karɓa. An gane da kyau? Nan take sai suka karɓa, magana ta riga ta yi, ta riga ta kare. Tunda manzon Allah sallam ya tabbata lalle ya zo daga gare shi, kuma ta hanyar mutum ɗaya ne. Ga hadisin da yake Sahihul Bukhari, a wanda al-Imam Bukhari ya faɗa shi a Kitabul Ilm, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya kasance yana da wani makoci al-Ansari, mutumin Madina. To sai suke at-tanawub, wato musayar zuwa karɓo ilimi a wajen manzon sallam. Wata rana Umar ya je, shi wancan sai ya tafi kasuwa da harkokinsa. Wata rana kuma shi ya je, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu an sahaba ajma'in, shi ma sai ya tafi kasuwa da harkokinsa. Kuma kowanne daga ciki idan Umar dan Khattab ce manzan Allah ya ce kaza, shikenan sai ya karɓa. Shi ma idan ya ce wa Umar dan Khattab manzan Allah ya ce kaza, sai ya karɓa. Ba zai ce a'a to ai kadai ne ba, sai ya karɓa. Tunda ya riga ya san mai gaskiya ne, sahabi ne, ba zai masa me ba, ba zai masa ƙarya ba. To misalai a wannan babu suna nan da yawa, ba wai masalar da ke so in tattauna ba, zan zo kanta, za ku yi mamaki. Amma dai wannan dai saboda kawai wannan magana ta shi Abul Aliya rahimahullah, to yasa na yi nuni akan haka ne, cewa dole sai an koma fahimtar su sahabbai na manzon Allah sallallahu, hatta a babi na imani, abin da ya shafi imani da sunayen Allah, imani da sifofin Allah, dukkan wata sifa da Allah ya siffanta da ita, ya tabbatar wa kansa Alqur'ani ko a sunna tabbatacciya, to sahabbai karɓa suke kai tsaye cewa Allah ya daidaita saman al'arshi. Sahabbai sun yadda, sun karɓa cewa Allah yana da hannu, hannun da ya dace da shi. Allah yana da fuska, fuskar da ta dace da shi. Allah yana saukowa, saukowa da ta dace da shi. Babu wani sahabi da ya tawilin wannan ko ya tafawilin sa, babu. Imani ko suke su miƙa wuya, babu wannan. To dole kai ma sai ka zanto haka. Shi ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Babu inda aka ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ce istaula, babu wannan. A'a, kawai sun yadda Allah ya daidaita saman al'arshinsa. Ya yi daidaita? A'a, shi ya bar kansa ne. Abin da yake nema a wurinka na ka yadda shi ne ya daidaita din. Inda ya so ka san kaifiyar yadda ya daidaita, to da sai ya gaya maka, ya ce a yanayi kaza daidaita. Shi yasa al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, kamar da al-Imam al-Baihaqi ya fitar a Kitab al-Asma was Sifat da dai jama'a, wani ya zo yake tambayar sa game da ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, sai ce ai al-istiwa ma'lum.
Amin.
Ita kalimatul istiwa fil lugha aba ce sananniya ai, amma wal kayf majhul. Yaya ya daidaita wannan babu wanda ya sani. A ƙarshe sai al-imam ya ce was-su'alu 'anhu bid'a, ai was-su'alu 'anil kayfiyya, tambaya yaya Allah ya daidaita bid'a ne. Ƙarshe ma sai ce ku fita da wannan mutum, ina ga dan bid'a ne. Ma'ana yana so ya buɗe ƙofar tawili ga ayoyin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ba su san da wannan ba, ba su san da wannan ba kwata-kwata sahabbai na manzo Allah sallallahu ba sa tawili. An gane ke ba? To ta wannan hanyoyin ake bi. Kaga a nan ma an gano me illan ne ta istinadi, ba wai ta fuskar kawai hankali ba ko tunani na molanka. Shi yasa kamar yadda Sheikh Abdulrahman Al-Muallim yake fara littafinsa Al-Fawaid Al-Majmu'a, a muqaddimar littafin tahqiqin ne, littafin na Ash-Shawkani ne, Al-Fawaid Al-Majmu'a li-Shawkani. To a tahqiqin da littafin a muqaddima yayi bayanin cewa babu wata nakara, wata matsala da za a samu ga matani na hadisi face sai wannan matsalar tana da alaƙa da isnadi.
Dole daga isnadi ta ɗauko. Sai an gano cewa kuskuren da aka samu a matan, to lalle daga isnadin. Shi yasa ita kanta al'illa da take gida biyu: akwai al'illatu zahira, akwai al'illatu khafiyya. Wato illa take a bayyane, in ka duba isnadin karara, in dai kana da idanu a ilimin zaka iya ganowa. Akwai kuma al'illatul khafiyya, wanda sai dakakku gogaggu, wanda ilimin hadisi ya zame musu jini da tsoka, to su za su iya gano. Manya kenan dakka, irin su al-Imam Abu Hatim, irin su al-Imam Abu Zur'a, irin su al-Imam Bukhari, irin su al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Wara, irin su al-Imam Yahya ibn Sa'id al-Qattan, irin su al-Imam Yahya ibn Ma'in, irin su al-Imam Abdurrahman ibn Mahdi, irin su al-Imam Muslim da sauransu, wahalul majarra. To ire-iren waɗannan dakkan kai tsaye za su ce maka hadisi kaza yana da matsala, kuma lalle haka yake. Sai kuma wanda ya bi hanya irin tasu, yake aiki da maganganunsu wajen tantancewa kaza ya inganta, kaza bai inganta ba, to shi ma zai iya ganewa bisa taimako da su waɗannan ɗin. An gane da kyau? Saboda su ilimin gaba ɗaya ƙirjin su yake, hadisin da mazajen gaba ɗaya na ƙirji, zai musu jini tsoka. Saboda haka suna jin hadisi za su gane cewa manzo Allah ya faɗa ko manzo Allah bai faɗa ba. Saboda me? A rayuwarsu da hadisan manzo Allah sallallahu da sanin marawaita hadisin, kawai suna ji za su gane cewa lalle manzo Allah bai faɗa ba ko manzo Allah ya faɗa. Saboda sanin su da manzo Allah sallallahu suna ji za su gane wannan magana su ce, wannan ba magana su bace. Shine Ibn al-Jazari a al-Hidayah yake cewa wa yu'rafu al-mawdu'u la bi an yuqir wadi'uhu bal min nabiyillahi sir. Akan iya gane hadisi kaza ma na ƙarya ne, ba wai dan wanda ya kirkiro hadisin ba ya ce ni kirkiro shi, a'a, akwai wani sirri daga manzon sallallahu rayuwa da maganganunsa da bin diddigin asani da mutun, wannan sai ya ba mutum wannan malaka ya iya tantance manzo Allah ya faɗi kaza, manzo Allah bai faɗi kaza ba, ba wai da molanka ba. An gane da kyau? Ba wai da molanka ba ko ta hanyar mafarki. An gane da kyau? Wannan kenan hanyar yan bidiya, yan ɗariƙu kenan, hanyar mafarki. A shi mafarki, akwai mafarki, an gane da kyau ba? Akwai mafarki, to amma ana yin hukunci da mafarki? Ba a hukunci da mafarki, ba a yin hukunci da mafarki, sai kawai a matsayin bushara, amma ba a matsayin dalili ba, kamar aya ko hadisi. Amma hadisin na kiran sallah wanda yake Sunanu Abi Dawud, cewa an gani a mafarki, to ai manzo Allah ya tabbatar. Tunda manzo Allah ya riga ya tabbatar, shikenan, ai ya zama shari'a. To kai yanzu da kai wa tabbatar maka? Wa tabbatar maka wannan mafarkin da kai kan kaza cewa eh daidai ne kai aiki da shi? Allah ne ko manzon sa? Babu wancan, ko manzo Allah ya riga ya tabbatar. Da haka kenan kaga babu wato wata matsala ko ne iskali kai kenan ta wannan fuska ne. An gane da kyau? Wannan kenan. Shi yasa al-Imam Abu Hatim, ɗansa Ibn Abi Hatim ya kawo a Kitabul Jarh wa Ta'dil a tarjamar wani wanda ake kira da Ahmad ibn Ibrahim, sai yake tambayar babansa Abu Hatim, shin wannan Ahmad din ya matsayinsa yake, ma'ana fiƙa ne ko ba fiƙa ba? Sai babansa Abu Hatim Muhammad ibn Idris al-Hanzali sai ce ban san shi ba. Sai ce amma ba na hadisansa ke. Sai bijira masa da hadisansa, yana bijirar da hadisai ce kazzab, makarici. Sai ya gane makarici ne ta fuskar hadisa. To waɗannan su ne al-jahabiza, al-fatahil, al-fuhul. To da haka da su ne ake dogara wajen tantance maganganun masu Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka sahabbai suke da manzo Allah, babu wani. To haka duk abin da ya zo, to dole a yi imani. To haka yauma yakashifu Allahu an saqin.
To na baku aiki. An gane ba? Duk kuma ruwayoyin sun zo kuma a Sahihul Bukhari. An gane ba? Amma ɗaya ita ce daidai, ɗaya kuma an samu wahami. An gane? Eh, saboda haka kuma sai a kawo. To da haka wannan shine wala hadainahum siratan mustaqima. Lalle za mu ci gaba da shiryar da su da datar da su tafarki wanda yake madaidaici, miƙaƙƙen tafarki, a sakamakon tsayuwa da suka yi da bin Allah da manzon Allah na abin da ya zo da Alkur'ani da sunna. To sai Allah ya datar da su, kamar yadda Allah ce: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Lalle wanda suka yi ƙoƙari cikin lamarin mu, inji Allah subhanahu wataala, to lalle za mu ci gaba da shiryar da su da datar da su subulana, tafarkokin abin da mai hanyoyin wanda suke na alkhairi, mu ci gaba da nuna musu, mu ci gaba da haska musu don su samu aikata abin da yake na alkhairi su tsira, kamar yadda ya ce: "Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam." Wato Allah yana shiryar da shi wannan Alkur'ani wanda ya bi yarda Allah ne hanyoyin aminci. Wato duk wanda ya bi Alkur'ani, to Allah zai shiryar da shi hanyoyi na aminci, tare da cewa hanyar Allah ɗaya ce: "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqu bi la'allakum tattaqun." Hanyar Allah ƙwaya ɗaya ce. Hanyoyin bata su ne hanyoyi, shi yasa wala tattabi'u subula, kada ku bibi hanyoyi. Amma nan sai ce subulana, can kuma sai ce subulas salam, hanyoyi, domin nuni akan cewa ita hanyar Allah ai tana da faɗi. Ita ce musulunci. Kaga musulunci ya ƙunshi sallah, ya ƙunshi zakka, ya ƙunshi aikin haji, mun gane ba, ya ƙunshi sadaka, ya ƙunshi kaza, ya ƙunshi kaza. Waɗannan abubuwan idan ka tara su, kaga duk hanyoyi. Kowace hanya ce da za ta iya kai ka zuwa ga aljanna. Idan ka rasu, kaga sun zama hanyoyi. Amma shi musulunci a karan kansa wato ainihin hanya ce ƙwaya ɗaya. To shi kuwa tafarkin bata a karan kansa shi hanyoyi ne. Shi yasa za ka ga ko da ɗariƙu za ka ji an ce ɗariƙar wane, ɗariƙar wane, ko da shi'a za ka ji an ce shi'ar wane, shi'ar wane, shi'ar wane. Amma shi musulunci ne musulunci, sunna sunna. To haka abin yake. Shi ne ainihin wala hadainahum siratan mustaqima. Lalle kuma za mu ci gaba da ƙara shirye da su da tabbatar da su tafarki wanda yake miƙaƙƙe, madaidaicin wato ainihin tafarki. Wa bihazal qadar kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. To ba mu sai mu amsa abin da ya sauka. Wannan bayan yayi sallama yana cewa: "Malam, tambaya ta ita ce, ko ya halatta in yi karatun Alkur'ani da niyyar ladan ya je wa iyayena da suka rasu?" Shi karatun Alkur'ani, idan mutum ya karanta Alkur'ani, shi a karan kansa da ya karanta Alkur'ani, ai karatun shi ya yi, da haka karatun ne aikinsa ne. Allah kuma ya ce: "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura." Mutum ba shi da komai sai abin da ya aikata. Da haka wannan karatun da ya yi aikinsa ne. To sai ya zama idan ya yi wannan karatun ne ga iyayensa a matsayinsa na ɗa gare su, to shi ɗa ai yana cikin aikin iyaye, kamar yadda hadisi ya tabbata a kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud, manzo Allah ya ce ɗa yana daga cikin aikin iyayensa. Saboda haka idan ya karanta Alqur'ani da nufin ladan ya kai iyayensa, wannan zai kai, saboda aikin nasu. Shi yasa ma hadisu Abi Hurairah wanda yake Sahih Muslim cewa illa min thalathin, a ƙarshe aw waladin salihin yad'u. A gane da kyau? Amma in ba ɗa ba, In wani mutum ne kawai wanda baka da alaƙa da shi ka karanta Alƙur'ani da nufin Allah ya bashi ladan karatu, wannan bai tabbata ba. Sai dai ka yi tawassuli da karatun da kai cewa kana roƙon Allah ya gafarta masa, tunda karatun Alƙur'ani aikin alkhairi. To wannan shi ne, wallahu a'lam. Wannan shi ma bayan ya yi sallama ce, don Allah tambaya ta ita ce, shin idan mutane uku sun zo za su yi sallah, idan ɗaya ya shiga gaba a matsayin liman, wurin rubutun da Allah bai kyau, ni ba na rowar ba da fatuwar, amma sai ku rinka rowar rubutu kuma mai kyau. Ya shiga gaba a matsayin liman, to sauran guda biyu a wani ɓangare na liman za su tsaya? Ma'ana sauran guda biyun a wani ɓangare na liman za su tsaya? Abinda za su yi a nan sai su sa shi a tsakiya. In gane ba? Sai ya zanto a tsakiya. Wannan idan su uku ne, wannan shine abin da yake nufi. Duk da yake hadisin da ya zo akan haka yana Sunan Abi Dawud, cewa wasitul imam wa suddul khalal, yana da rauni. Amma shi lafazin wasuddul khalal din shi wanda ya tabbata a Sahihu Muslim. Amma lafazin wasitul imam din shine isnadin da ya zo da wannan ƙarin shine yake da rauni. A gane kyau? Za a sa liman din ne a tsakiya. Sai a sa shi a tsakiya. Amma idan ya zama da kuma wato sahun farko ya riga ya cika, za a tada wani sahu, to anan kuma sai a iya farowa daga daman liman. Gane ba? Saboda hadisin Aisha da yake Sahih Bukhari, Sahih Muslim, cewa manzo Allah yu'jibuhu tayammun fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kulli. Farawa ta dama yakan kayatar da manzon Allah sosai. Kuma gashi ya tabbata a Sahih Bukhari ta ala fayamminu, ala fayamminu, ku fara daga dama hatta wajen bada abu. To kaga wannan sai ke nuna cewa to sai a fara ta dama din. Wannan shine. Amma in iyaku wannan ne ko san farko da za a tayar, to sai a saka liman din a tsakiya. Wannan shine, wallahu a'lam. To ina gani sun isa. Kai ka rubuto kenan? Na'am. Eh, waye rubuto? A WhatsApp ne? To yayi. Eh, na'am. Na'am. Yawwa, can ɓangare ba sai faro daga dama. Eh, shine magana. Kai ba Bahaushe ba ne? Eh. Eh. To abubuwa nawa mutane suke sabawa kuma ba zai ba? Eh, shi kansa sahun ya ake fama da mutane a kansa. Ai shi kansa hada sahun kansa ai matsala ake fuskanta da mutane. Wannan shine. Wa bihadha al-qadr kifaya. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ba ku nemo wannan.